Dai ɗaya ne daga cikin musulmin farko mafiya mai falala, waɗanda suka musulunta ta farko-farko, falalarsu ta dabanci. To Sa'adu Ibnu Abi Waqas ɗaya ne daga cikinsu. A karatun baya mun tsaya ne inda ya sha fama da mahaifiyarsa, ta ce ba za ta ci abinci ba, ba za ta sha abin sha ba, har sai ya bar musulunci koko ta mutu. Ta yadda in ya mutu, in ta mutu za a ci gaba da zaginsa ko? To dai ta buga ta buga, ya ce idan rai 1000 gare ki, wallahi mama, in rai 1000 gare ki, wannan zai fita wani ya shiga, dubun nan za su ƙare, ban canja addini ba. Shi yasa aikin masu da'awa, ku tabbatar mutum ya fahimci musulunci. Idan mutum ya gane musulunci ba zai bar shi ba, ko da kai da ka shigo da shi ka bari, shi bai bari, saboda ya gane musuluncin ba dan kai yake ba, don wa yake yi? Domin Allah. Balaga Sa'adun darajatan aliyatan fil imani, shafi na 77 ko? Sa'ad ibn Abi Waqas ya kai ƙololuwa a wurin imani. Yau da gobe, yau da gobe imaninsa yana ƙaruwa har ya kai wata daraja maɗaukakiya a wajen imani, hatta kana mushtahiran bi ijabati du'a'i, har sai da ya shahara da karɓa addu'a. Ana ganewa? Sai da ya kai ya shahara, kowa ya san cewa addu'arsa in yayi ana karɓa. Ƙwarai kuwa malam, yau da za a ce in kai addu'a ana karɓa, ba za a daɗe ba za a mai da kai boka. Ko ka ƙi ko ka so, a ce mutum ne kai in kai addu'a Allah yana karɓa, haka ta bayyana ga mutane, kafin wani lokaci sun mai da kai wani ɗan ƙaramin boka, ko kana so ko baka so. Kuma a cikin masu zuwa kai musu addu'a, to dai ina mai tabbatar ma 90% matattun addu'a za su kawo. Magana ce ta neman aimun addu'a in samu kuɗi. Ɗai ɗaya ne za su ce roƙa min Allah ya gafarta min, ko roƙa min Allah ya yafe mani, ko roƙa min aljanna. Kai da ka ji an ce malam a samu addu'a, magana ake ta rumfa ta tsaya, ofis wani tarnaƙi ya taso. Da ka ji an ce a samu addu'a, kuma idan tarnaƙin ya warware to malam zai ji shiru. Shin ko kuna ganewa? Shi yasa iyayenmu malamai wadda ake cewa 'yan bid'a yanzu, masu yin sadaka 7 da sadaka 40, su ne maganinmu. An fahimta ai? Su ne maganinmu, saboda su ne suke cin albarkacin makaranta, su ta karɓa abubuwa. Ta ai mutanen ne suka canja. Allah ya gyara zukatanmu. Sa'ad ibn Abi Waqas ya kai ƙololuwan imani, ya shahara a matsayin wanda ake karɓan addu'a. Daga ciki ma tukhafu da'awatuhu wa turja, ana tsoron addu'arsa kuma ana neman ta, ana fata. Mutum na so ya masa addu'a kuma ana tsoron kada ya maka addu'a. Ana ganewa? Ai addu'a kala biyu ce ko? Addu'a gare ka da kuma a kanka. Addu'a gare ka shine a roƙa ma Allah ya maka ko wani abin da kake so, ya raba ka da wanda kake ƙi, ba shine addu'a gare ka ba. Addu'a kuma a kanka shine a roƙi Allah ta'ala ya ruɗa mutum ko ya darkake shi ko? Addu'a a kanka kenan ko? To wannan addu'a gare ka ko a kanka, ana tsoron addu'arsa a kan mutum kuma ana fatan ya yi wa mutum addu'a. Lishtihari ijabatiha indahum, saboda yadda karɓan addu'an ya shahara ko ina da an yi maganar Sa'ad ibn Abi Waqas, magana ake ta addu'a karɓaɓɓa. To kaji, saboda me? Ai malam, saboda ƙarfin yaƙini. Saboda me? Ƙarfin yaƙini. Ya yadda cewa in ya nema a wurin Allah, Allah zai bashi. Jama'a ko mun fahimci wannan? Mu fa saboda raunin yaƙinin mu, mun yadda cewa wane ne Allah zai ba sannan ya bamu.
Wani Allah zai mawa sannan yi mana. Da yawan mu zuciyar mu tara ta yi a haka, kuma ko muna shan wahala. Liquwwati yaqinihi, saboda ƙarfin yaƙini. To kaji, da kuma cin halal. Ba yadda za a yi mutane na cin abincin da ba su san kan gadonsa ba kuma su roƙi Allah ya saurare su. Malam, ka je ka duba hadithul qudusi. To kaji, daga ƙarshe daidaitawarsa da Allah. Idan mutum ya daidaita da Allah, to da ya rungumo buƙata ya tunkari Ubangiji, sai ka ga nan da nan an biya masa. Ƙwarai kuwa, daidaitawa da Allah. Ka kusan baka daidaitawa da Allah sai ka bar abin da ya hana ka, sai ka yi abin da ya saka. Allah ya gyara zukatanmu. Qala Jabiru Ibnu Samura, Jabir Ibnu Samura yake cewa shaka ahlul Kufati Sa'ad ibn Malik ila Umar. Wata rana mutanen Kufa, wani yana take ce ma'adinin nifaki, matattaran munafunci. Kwarai kuwa, ba yadda za a kai musu gwamna ko wani shugaba sai sun soke shi. Ai mun karanta da ku a baya miraran wata kiraran. Don haka mutanen Kufa suka kawo ƙaran Sa'ad ibn Abi Waqas ila Umar Ibn al-Khattab, zuwa ga Umar. Faƙalu, suka ce la yuhsinu salata, ai Sa'ad ibn Abi Waqas bai iya sallah ba, bai iya sallah ba, mutum ne da ko sallah bai iya ba. Malam, an daɗe ana mutanen wofi, an gane ai. Yau dan kana wani ɗan boko a masallaci kana zagin liman bai iya sallah ba, ko a'a kana cikin wasu marasa kunya kamar dai da ake samu iri daban-daban ko, wallahi duk abin da za ka yi akwai iyayenka munafukai sun riga ka. Malam, masallaci za ga liman yana ba da sallah shekara 20, rana ɗaya wani imiƙe a wajen wanda bai iya kai Fatiha zuwa alamtar kaifa da tajwidi, sai ce liman bai iya sallah ba. Ana ganewa ai? Saboda kawai bai masa ba, shi faɗa da shi ne yake yi, ba wai shi a'a, shi ne matsalarsa, so yake faɗa da shi. To ga iyayenka sun riga ka. Aka dubi Sa'adu Ibnu Abi Waqas, waɗanda suka musulunta a shekarar farko, waɗanda ba musulmi a duniya ƙwara 10 face na ciki, idan ka ƙirga hada manzan Allah, musulmi ƙwara 10. Malam, mutumin da ya musulunta tun da asuba yana nan tare da annabi, duk gwagwarmayar da aka yi da shi aka yi, duk inda aka yi karatu da shi aka yi, hijirar da aka yi da shi aka yi, duk abin da aka yi. Amma yau an samu marasa kunya sun ce bai iya sallah ba, sallah ma bai iya ba. To kaji, bai iya ba. Aka ga sai ka ce tab, to a nemo wanda ya iya sallah, kuma daga ina za a zo da shi? Sallan ma ba a sauke farillar ta ba sai da shi. Tun ana yin ta ganin dama, sallan nafila da shi ake yi. Duk abin da annabi ya koyar a Darul Arqam Ibnu Abil Arqam, jami'ar manzon Allah ta farko, Sa'ad ibn Abi Waqqas yana ciki, amma dai bai koyi sallah ba, bai iya sallah ba. Ai munafiki malam, munafiki, ai yadda ka ji alqur'ani na ragargazan munafiki, munafiki bala'i ne. Ta nan ya bullo, bai iya sallah ba. To malam, in aka rena mutum a fagarin nan Abujan nan, liman zai shekara 10 zuwa 20 yana ba da sallah, rana ɗaya 'yan boko su tattaro malamai, kuka ce irin malamansu, to muna so a yi wa limamin mu interview, ya ma iya karatu? A zo a mai interview. Su ko ba bincike, tunda an ba da na mai. Ka gansu sakata sakata a masallaci. To liman bismillah, zauna. Sai a ce introduce yourself in English. Wato Allah ya ji kamala Ahmad ba dan ya mutu ba. Wata rana masallacin da nake riƙewa ba zan manta ba, ina da shekara 19, ni ne liman.
Ko da zan shiga shekara 20 masallaci ya koma na juma'a. Abin da yawa wasu ciwo shine yanzu ni kaɗai ke da masallacin juma'a, kuma ni yaro ne, kuma ma muna cikin 'ya'yan baƙi, iyayenmu ne baƙi, mu ne 'ya'yan baƙi. Don haka yanzu ya za a yi? Wani ya fito fili ya ce to ɗayan biyu, ko dai ku taru mu bishi ko a fasa kowa ya rasa. Wani ko ya ce sai dai a fasa kowa ya rasa. To wannan kullun na nan a ƙasa na a fasa kowa ya rasa, kar a samu wani yana da ta cewa. Wannan haka akai. Wata rana malam ya zo ya mana muhadara, wanda na kai wata 6 ma bai karɓi muhadarar ba. Ya zo ya yi, da aka yi karatu ya duba masallacin nan, ya leƙa nan, ya duba irin tsakiyar GRN da masallacin yake da irin waɗanda ake sallah da su. Ya tambaye ne ce wannan masallacin naku ne? Na ce a'a, ni dai liman ne. Sai ce to maza ku nemi masallaci. Da rugurguza masallacin da maganan malam, wallahi ba a yi wata 2 ba. Kuma idan magariba ta yi irin yanzu, za ka zo ka tadda kekuna da mashina sama da guda 300, banda masu kafa, duk sun zo karatu. Waɗannan mutanen suka sa kafa suka shura wannan abin da ake gaba ɗaya, aka daina, wurin ya dawo ba a komi, ko a halari ba a yi, aka watse gaba ɗaya. Kuma wallahi unguwanni guda 3 zuwa 4 da ya shafi wannan wurin har inda yau take ba a sake kafa majalisi irin wannan ba, wallahi ba a sake yi ba. Malam, an daɗe ana wa addinin nan kutun gwila, an daɗe ana yi. Abin da ya dame su, nawa zan samu a wurin waɗannan 'yan bokon? Ana ganewa? Ko me za ka zama? Kuma wallahi ina maimaita wannan, sai aka yi magariba ban karya ba, saboda ban da kuɗi kuma iya tambaya kowa. Sai aka yi magariba ban ci abincin safe ba, wallahi azim. Amma duk da haka sai da suka tabbatar abin an daina, hankalinsu ya kwanta. Wallahi jama'a, cikin mutanen nan da malaman da aka gayyato da waɗanda suke 'yan garin da waye a ciki, babu wanda Allah bai wulaƙanta shi ba cikin ƙasa da shekara guda. Wulaƙanci na gaske, mutum wulaƙanta ito zarta ya dawo banza ta yi shi mutunci. Allah ya sauwaƙe. Haka abubuwan suke, ba yau ake yi ba. Nan dai ka duba, in ba karatu ba ne, wannan magana ta yi daidai da maganar taɓaɓɓe. A ce mutum i duba Sa'ad ibn Abi Waqas da aka fara musulunci da shi tun da farko, i dube shi ce bai iya sallah ba. Don Allah ka kawo wanda ya iya sallah, ka kawo wanda ya iya sallah. In dai Sa'adu bai iya sallah ba, ka taimaka ka zo da wanda ya iya sallah. Kai fa wani abin in banda ana so a gama karatun da wuri, sai a zauna a yi tahalilin maganan, ka gano illar da ke ciki, kuma wa ake so a soka. Wannan suka ce da ke komawa kan manzan Allah, ko ba haka ba? Almajirin manzan Allah ne, bai taɓa karatu wurin wani ba sai wurin annabi. Nan ya musulunta ne ya karatu, kenan annabi bai iya koyarwa ba. Karanci ka ce annabi bai iya koyar da sallah ba, don haka bai koya wa Sa'adu dan Abi Waqas sallah ba. Kai malaminka ne ya koya maka sallah. In kai magana yaro ce maka ai ya iya sifatu salatin nabi min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha, ce Allahu akbar na Albani, eh, ce yaushe aka haifi Albanin? Kafin a haife shi ba a sallah. Duk da malami ne gogagge, ba ka karanta littafin shi yau ka zo duk ka zagi na baya ka ce duk ba su iya sallah ba sai kai a yau. Wannan akwai dai rashin mutunci a ciki. Kai malam, Allah ya gyara zukatanmu. Eh, to dai wannan shine abin da aka tuhume shi mutanen Kufa, wanda dama sanannu ne game da munafunci. Aka tuhume shi cewa san bai iya sallah ba. Faƙala Sa'adun, to fa abin ya ɓata wa Sa'adu rai. Malam, mu ma yanzu ai ya ɓata mana rai. Sama da shekara 1400 aka yi. Abin nan ya taɓa shi a zuciya, ya ɓata masa rai. Faƙala sai ya ce, ko amma ana, ni dai sani na, fakuntu usalli bihim salata rasulillahi, ina musu irin sallar da na koya wajen manzon Allah ne, irin sallar annabi irin ta nake masu. Arkudu fil ulayaini ko fil ulaini wa ukhaffifu fil akhiraini.
Biyun na farko ina tsawaitawa kamar yadda annabi yake, shine arkudu. Ana ganewa? Ina tsawaitawa yadda annabi yake tsawaita raka'a biyun farko, ina sauƙaƙa biyun ƙarshe. Bi ma'ana yadda annabi yake yi na gani, ni ma haka na je ina yi. To sai aka ce bai iya ba, yanzu da wa ake? Asali dai da annabi ake. Amma munafiki bai zuwa kan annabi kai tsaye, sai ita sha tale tale, ita sha tale tale. Ya ce haka nake yi. Faƙala Umar, sai Umar ya ce zalika zanna bika ya aba Ishaq. Wannan shine zatona da kai, tuhuman nan da aka yi ma in bincika in ga ƙarya ake yi. Kai ka isa a tuhumi sahabi, kai ba a tuhume ka ba, ka tsaya kana kumfan baki. A ci gaba da aiki kawai. Duk yadda mutum ya kai, ai Bahaushe da ya ce idan rana ta fito tafin hannu mai baya kare ta. Da wani mutum zai ɗau addinin nan yana so ya kai shi tudun na tsira, abinda Allah yake kallo addinin yake kallo, ba wanda ya ɗauke shi ba. Idan yanzu kana faɗa da wanda ya ɗauki addinin, a wurin Allah da addininsa kake faɗa. Jama'a muna gane wannan? Inda ya ɗau addinin ne da gaske ya ɗauka zai kai tudun na tsira, kai kuma kana so ya za a yi ka dankwafe shi, yanzu da Allah kake yi. Sai Allah ta'ala ya gwada ma cewa baka isa ba, dama baka isan ba, sai ya nuna maka wannan, kuma ba za a ko'ina ba. Wannan ka'ida ce, ka je ka duba Alƙur'ani cike yake da waɗannan bayanan. Ya aka yi da Annabi Yusuf? Mafarki aka yi, alamun zai ɗaga, ba iyakata kenan ba. An jefa shi rijiya, an yi wancan, an ƙulla wannan, an ƙulla wannan, an ƙulla wancan. Daga ƙarshe fa sai da aka dawo lomar tuwo da yayyansa za su ci, yayyan Annabi Yusuf, lomar tuwon da za su ci, Allah ya mai da shi hannun Annabi Yusuf. Lomar tuwonsu Allah ya ɗauka ya danƙa masa, cire shi daga ƙauye ya mai da shi birni, ya ba shi mulki, ya ba shi annabtaka, ya ɗauki lomar tuwonsu ya sa a hannunsa. Da suka shigo wurin inda yake suka gani, mai suka ce? Tallahi laqad atharaka Allahu alaina. Tabbas wallahi Allah ya fifita ka akan mu. Nan take fa atarafu bi dhanbihim. Ko ba haka ba? Da kansu suka ce lallai Allah ya ɗaga ka akan mu, wa in kunna la khati'in. Da yake suna da rabo suka ce ya abana astaghfir lana dhunubana. Suna da rabo, suka waiwayo, suka dawo, suka miƙa wuya, aka ci gaba da tafiya. Ya aka yi da mai gidanmu Annabi Muhammad? Mitin aka yi, irin mitin da ba a taɓa yin irinsa ba. Shine mitin kaɗai da aka yi duk wani wanda ake cewa wane ƙwaro ne cikin mutanen Ƙurayshawa ya halarci mitin ɗin, babu wanda ya giyabi. Manyan Ƙurayshawa kakaf sun zo wannan mitin, suka samu taimakon shaidan tsohon Najadu, shi ma ya halatta. Aka buga, aka juya, aka yi ittifaƙin kashe manzon Allah da birne da awarsa. Ya aka ƙare? Gidansa suka zo suka kewaye, duk wanda zai kashe ka ya san inda kake karatu rana kaza, ya san inda kake shiga, ya san inda kake fita. Ka ci gaba da aiki kawai, ka rabu da shi. In zai kashe ka ya kashe ka, addinin ba naka ba ne, wani zai ɗauki hasken ya kai. Haka ka'ida take. Duk wanda zai kashe ka, ɗan sanda ɗaya ko biyu da aka baka suna yawo da kai ba su hana a kashe ka, da haɗa ku za a yi a kwaɗe. Ka yi aiki in za ka yi. Aka ce annabi yana fita ƙarfe 1 dare, irin tsakiyar dare, yana tafiya ɗakin Ka'aba yana sallah. A zo a kawo samari su haɗu su mai kwaf ɗaya, kifa ɗaya kwala, ba haka aka yi ba? Wannan duk abu ne da kowa nan ya karanta. Aka daidaici lokacin aka zo nan, Allah ya buge su da bacci gaba ɗaya, annabi ya fita ya wuce. Bayan ya tafi wasu haƙura ba, raƙumi 100 ga wanda ya zo da annabi a raye ko a mace. An zo da shi, mutum nawa ya ɗauki? Aka yi mitin da ku makaranta wanda aka yi mitin a nan gindin ɗakin Ka'aba, ce zai je kashe annabi. Nawa aka yi? To duk wanda ya ɗauki wannan aikin, magana ɗaya ce, wulaƙanci dai na duniya in kana addini za ka gan shi. Ai ƙaramin abu ne wai a janye ɗalibanka su daina zuwa karatu, wannan ƙaramin abu ne.
Akwai ɗaya daga cikin manyan maluma da gingima gingiman malaman duniya, in ya zauna a majalisi mutum ɗaya ne ko biyu, ba masu karatun, kuma ba dayan da'awa ba, saboda yana da labarin annabin Allah da zai zo ranar tashin alkiyama da mutum ɗaya. A to shi tunda yana wa'azi ga mutum ɗaya, biyu, uku, ai kaga shi nashi ma da yawa. Idan annabin Allah ya samu mutum ɗaya, ka dai san ya fi ka hikima, ya fi ka iya wa'azi. Annabin Allah fa da mutum guda. Kuma annabi ya ba da wannan labarin cewa annabi zai zo ma'ahu laisa ma'ahu ahad, ko ɗaya babu. To kai akwai mutum biyu, akwai mutum uku.
Akramakallah, wanda ya rubuta littafin nan in yana ba da karatu, wanda suke wajen ba su kai kwatan waɗannan mutanen.
Allah shiga wata mana. Na. Allahu akbar.
Wanda ya rubuta littafin.
Wannan shine almisalul hayy, tunda shi malam sun zauna tare da malam mai wannan littafin. Wallahi malami ne, ai ba dajin ba sai na muku ba, sai na wahala ga muku ba. Kai ka ga da littafin yake dukan mu, ai jagwalgwalo kawai muke a ciki. Malami ne na duniya, amma mutum nawa ke zuwa saurara abin nan? Wani ɗaliban za a janye, wane da wane da wane, ku je ku fasa makarantar, ku fasa makarantar a watse. Ca ai yanzu yana cewa kaza, a'a yana kaza, wance ku ƙwace masallacin a hannun shi. Sakalla ma za ka ga masallaci ana zaune lafiya da liman da na'ibi. Masallaci ɗaya ɗaya ake zaune lafiya da liman da na'ibi. Duk da gangan ake ƙirƙiro wannan, da gangan. Ya za a yi a fasa tafiyar? Akwai wanda aikinsu kenan fasa duk wata tafiya. Don haka in za a yi addini, mu ci gaba da yin abin da za mu iya kafin Allah ya karɓi rayuwarmu. Idan ka ga ana yi da kai, to kar ka ɗauka cewa isa kai ko kai wani. Wallahi, wallahi, wallahi Allah ne ya zaɓe ka, Allah ne ya zaɓe ka aka yi da kai. To kaji, to mu je. Umar ɗan Khattabi yake cewa wannan shine zatona da kai ya Aba Ishaqa, a ce abin da aka kulla maka ƙarya ne. Kale ce fa ba'atha rijalan yas'aluna anhu fi masajidil Kufa. Nan ne Umar ya tura wasu mazaje mutanen kirki, ya ce ku je ku yo min tambaya a masallatan Kufa, shin wai Sa'ad ibn Abi Waqas zargin da ake masa gaskiya ne? An zarge shi, an zo gaban Umar ya kare kansa, amma duk da haka Umar ya yi bincike. An gane magana? Ya tura a yau bincike. Kala ya ce fala ya atuna masjidan min masajidil Kufa, ba su taɓa tsoma kafa a wani masallaci ba cikin dukkan masallatan Kufa illa afnau alaihi khairan, face sun yaba masa, face sun yabe shi. Sa'ad ibn Abi Waqas ma dalla da shi, alhamdulillah. Wa qalu ma'rufan, su faɗa alheri. Hatta atau masjidan min masajid Bani Abs, har sai da suka je wani masallaci ɗaya tak daga cikin masallatan Banu Abs. Kala ya ce faƙala rajulun, shi ma ba duka masallacin ba, ba ra'ayin masallacin ba ne, wani mutum guda ne, yuqalu lahu Abu Sa'ada, ana ce masa Abu Sa'ada. Ya ce Allahumma innahu kana la yasiru bisariya. To ni zargin da nake masa ba kan rashin sallah ba ne, yanzu ba binciken sallah aka zo ba, to ya samu ƙofar shiga yayi suka. Ni ban zargin shi akan iya sallah, amma gaskiya in za a yaƙi baya zuwa, baya ɗiban bataliya a kai farmaki. Wala ya adilu fil qadiyya, duk abin da ya taso baya adalci, baya adalci. Wala yuqsimu bisawiyya, idan zai yi rabo baya rabon gaskiya. Jama'a, ɗayan mutum bakwai da suka fara musulunta ake magana. Sa'ad ibn Abi Waqas, waɗanda suka kwankwaɗi tarbiyya na farko a Darul Arqam, waɗanda suka yi musulunci tare da annabi suna sallah ana jifansu, waɗanda suka yi musulunci a ɓoye, duk abin da aka yi ba abin da aka yi ba wannan bawan Allah. Ba bai da adalci, baya adalci, baya kaza, baya kaza, suka. Kala ya ce faƙala Sa'ad, Sa'ad ya ce kai, cin fuskan ya yawa. Ya ce ama wallahi la'ada wannan bi thalathin, wallahi an ƙure ni jama'a, zan yi addu'a guda uku, an ƙure ni. Allahumma in kana kadhiban, ya Allah idan ƙarya yake yi, sharri ya ƙulla mani, fa'atil umrahu, ya Allah ka bashi tsawon rai. Wani zai ce ai taimako ya mai ko, bari ku ga inda ya girbe shi. A to kware kuwa. Ya ce wa atil faqarahu, Ya Allah, ka tsawaita rayuwarsa, ka tsawaita talaucinsa yadda zai wahala. In kana talauci ka mutu da wuri ka huta. Ya ce ya Allah, ka tsawaita rayuwarsa ya daɗe a duniya, wa atil faqarahu, ka tsawaita talaucinsa ya zama mugun matalauci, wa arridhu lil fitani, ya Allah, duk wata fitinar duniya ka haɗa shi da ita. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Malan kura bayin Allah, bari kada in yi karatun kafin karatu mu je. Ya Allah, in ƙarya yake a bashi tsawon rai da tsawon talauci, a cusa shi cikin fitintunu. Fakana ba da zalika ya ƙolo idza su'ila, waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. To ga abin da yake faɗi in aka tambaye shi an sababi bala'ihi, an gan shi cikin bala'i, wane me ya jefa ka cikin irin wannan masifa da bala'i, ga talauci, ga fitintunu, ga kaza, ga me ya jefa ka cikin wannan hali? Ya ce shaikhun kabirun maftunun, tsoho ne ni, ga shekaru ga fitina, Allah ya jarabce da ita, fitina iri-iri. Asabatni da'awatu sa'ad, wallahi addu'a sa'ad ce ta taɓa ni, ba yadda za a yi motsa, duk yadda za ku yi da ni. Akwai fa wanda duk karo karo da za ku yi don yi arziki da talauci zai mutu. Ana ganewa? Wani ya rabauta da bakin iyaye. Iyaye fa ba sai sun wa mutum baki ba, inda mutum zai musu rashin mutunci ba, ko ba su ce komi ba, sai Allah ya gwada mashi. Iyaye ko da ba su yi wa mutum mummunan addu'a ba, ya musu rashin mutunci, wallahi ya gama yawo, ba zai amfanu ba. To kaji, lallaba su kawai ake, iyaye lallaba su ake yi, su duba wannan fari su ce baki ne, a ce haka ne, haka yake, in dai ba kafirci ba ne. Su bullo ta nan gurin a goce, su taro ta nan a sake gocewa, a samu a rabu lafiya. Waɗanda aka zalunta, wani ko bai maka addu'a ba saboda na Allah ne, to dai Allah ba zai ɗaga maka ba, na Allah ne. Shi yasa Allah yake jan kunne a cikin hadithul qudusi, ce wanda ya taɓo masoyina to ya ɗaura ɗamarar yaƙi da ni. Kuma ya kake gani idan za a yi ta kawo ma tarihin mutane da suka lalace, suka lalace, wasu a siyasa, wasu a kasuwanci, wasu a kaza. Hai, Allah ya sauwaƙe. To dai ka ji tsoron me ake cewa ƙullawa bayin Allah sharri, ka ji tsoron ƙullawa mutanen kirki sharri. To kaji, don idan ta je za ta dawo. Ana ganewa? Ka ji tsoron ƙullawa mutanen kirki sharri, idan ta je za ta dawo. Na san nan duk an karanta wannan kissa ta Annabi Musa da yadda aka ta yi da Ƙaruna. Annabi Musa yana huɗuba, mace ta zo da ciki, waye miki ciki? Ta nuna Annabi Musa. Sai an kai gwiwarsa ƙasa. Ƙaruna da bai da ko sisi bil amsil qaribi, roƙi Annabi Musa a yi mun addu'a don Allah in samu arziki. Annabi Musa ce a mai addu'a, kuma ya samu arzikin. Yanzu ya karkatar da arzikin faɗa da addinin wanda ya roƙa masa wannan abin da yake takama da shi. Kai ne fa kace a zo a nema maka alfarma a wurin Allah ka samu taro sisi, aka nema maka alfarma wurin Allah cikin wannan addinin, ka koma kuma kana faɗa da addinin. Ya matar ta ƙare a lokacin? Ƙarshe sai da dai asiri ya tonu. Wa ya sa ki ga ya zaune yana sahun gaba, yana jin me? Kar ka ga mutane a sahun gaba ka ɗauka son ka suke. A'a, kai dai a yi addini, a yi addini a tafi. Yanzu sai an ƙulla masa, sai ga ƙwarya, sai ga me ake cewa akushi, ta sa akushi a ciki, shi yayi. Malam, Alƙur'ani cike yake da irin wannan, hadisai cike suke da irin wannan. Ka dai ga yadda aka yi da Annabi Yusuf, eh, da ƙyar ya ƙwaci kansa, ko ka ce Allah ya ƙwace shi, don abin na Allah ne. Da i tsallake wannan tarko da aka je kurkuku, jarabawa ta bi shi ma can wurin ba.
Ko ina ya tsoma kafa. Manzon Allah ya yi gaskiya, ya ce la ya zalul bala'u bil mu'mini fi nafsihi wa ahlihi wa malihi hatta yalqa Allah wa laysa bihi khati'ah. Jarabawa ba ta barin bawa na ƙwarai a cikin dukiyarsa, iyalansa da karan kansa har sai radda ya koma ga Allah ba tare da yana da zunubi ba, duk Allah ya wanke masa sakamakon jarabawa. To kaji malam, kaga tantirin ɗan iska yana watayawa, yana wadaƙa, ba wanda ya sa masa ido sai wani bawan Allah da addinin Allah ne gabansa. Tantiri ba ruwan kowa da shi. To kaji, yau wasu mutane in sun ganmu wallahi sai dai kunya ta kama su, sun san mun san abin da suka yi mana. Kowa kai sai da muka kai idza asbahta fala tantaziril masa. Idan na wuni ban nan sai ai ta buga waya, ai ana nan an kama ni, ai dama dan Boko Haram ne. Lokacin da muka tafi wancan samina, aka tafi umara da daura a Saudiya, ina can mutane sun kira ni bayan Allah, aƙalla mutane wanda suka kira ni sun fi mutum 20. Ce malam mun daina ganin ka, kuma an ce mana an kama ka. Ce kware kuwa, gani dai inda nake yanzu. Akwai wanda ya ce don Allah ka sauri ka dawo. Shi abin da yake so a dai ganni ya ga waɗannan mutanen me za su ƙara faɗi. Shi 'yan Boko Haram ne. Ka ji don girman Allah, mutanen da ana tare, wani ma in ya ganka sai ya rungume ka wallahi, ya nuna maka shine masoyinka lamba na ɗaya. Ai su jami'an tsaro ai ba mahaukata ba ne, ko ba haka ba? Suna da sun san taharrukat na mutum. Yanzu ba na zo nan karatu ba, sun fi ka sanin na zo, suna nan ma zaune muna karatu da su. An fahimta ai? Waɗanda muke karatu da su ga Malam Hassan, cikin su wani ya zo ya same ni ran nan ne yake gaya min shi wane ne. Daga wuri kaza muke, dama abu kaza ne malam, ka ce kaza, ka ce kaza, shine muke so. Duk ya gama maganganunsa. Ni a ran nan na san shi waye, almajiri na ne, tare ake karatu. A to tsoron ka ake ji? Ka ɗauki mu wannan karatun ka je ka kai masallacin vila, ka ga in za mu canja wannan karatun da izinin Allah, yadda muke haka za mu. Shi yasa a muhadara da aka yi a Gimbiya Street nan area 11, na yi ƙalubale na ce duk wani ɗan siyasa a Najeriya da ya san ya ba mu ₦10, don girman Allah kada ya rufa mana asiri. In dai ya san ya ba mu wani abu, a dai mu ce gashi mu sa aljihu mu, kowane ne tun daga kansila har shugaban ƙasa ya zo ya ce ya ba mu. Ka kusan wannan magana idan ba ka da abin da ka taka ba ka yinta, don akwai inda ba ta faɗuwa. Duk wanda ka ji mun ce mu a zaɓa jiya, to kyakkyawan zato ne muka yi masa. Idan ka ga mun dawo mun soke shi, to ta bayyana gare mu bai da amfani. Don mu ko me kai in dai baka taimaki musuluncin nan ba, ba mu ganin amfanin ka. In dai baka dafa wa musuluncin nan ba, kuma ko yanzu ku kalla masu cewa ba da addini ake cin zaɓe ba, don Allah nan gaba duk me yanzu muke aunawa, yanzu abin da muke aunawa waye addinin mu zai samu sauƙi a hannunsa, duk ba shine ba? Yau wa'annan da suka fito suna tsuwa an ce ai musulun musulun, don me suke kuka? Saboda ba su da wakili, sun ga ana iya yi ba da su ba. Ai duk bai wuce haka ba. Addinin nan ake mawa, magana ake ta addini. Duk wanda kaga ya ci zaɓe tun zamanin Sardauna har yau, dalilin addini ya ci zaɓe. Idan ku addini ya tsaya min na ci zaɓe, ban jin kunyar taimakawa addinin. To kaji a nan sai dai ku manta, rashin lafiya shugaban ƙasa ya tafi a ƙasan nan, mataimakinsa ya ɗebi mutanensa a gaggan mukamai guda 6 ya zuba su gaba ɗaya, bai jin kunya a zage shi. Ya yi amfani da wannan 'yar damar da aka bashi ya yi wa addininsa hidima, kun bai ban haushi ba, ya yi daidai. Ana ganewa ai, irin nashi ya yi daidai. Me yasa wannan bai ba? Ya ɗebi mutanensa ya zuba. Me ya haɗa rigima? Sauran coci wanda ba a ɗauki nasu ba, domin cocin kala-kala ne. To 'Yan nashi a nashi addinin ma sai a nashi cocin ya ɗauka ya sa. Waɗanda ba a ɗau nasu ba su ne suka tada suka ɗaga faci har muka gano. Wato ai inda haka ne sai a ɗauki ɗaya a nan, an gane ai. Wato bi ma'ana duk sun yadda ya ɗau nasu yayi daidai, amma ya ɗauki nan, ya ɗauki nan, ya ɗauki nan. Amma mu fa a tafiyar haka muka ƙare ba mu samu komi ba. Yau a tambaye ka a ce mai musulunci ya samu a wannan tafiyar gaba ɗaya tsakaninka da Allah. Ka je coci su tsaya maka ka ci zaɓe a wata jiha, ga abin da za ka riƙa ware wa coci, ga abin da za ka ware wa kaza, ga abin da za ka, kowa ya san wannan ba bakon abu ba ne. A'a, mu har yanzu inda matsalar mu take, yau da liman zai tashi ya ce a fahimtar safa yana ganin wane ya fi dama dama. Ba dole ba ne sai liman ya mana cikakken bayani, ta yiwu yana da sirrin da ba mu sani ba a matsayin shi na jagora. Idan ya tashi ya ce yana ganin a yi kaza, to abin da za mu riƙa gani in liman ya sha dala. Allah gyara zukatanmu. Masu dai jan kayan suna ja. Musulunci bai samun komi, bai samun komi, kuma abin ya wuce duk da kake tsammani. Wannan wurin fa da ake magana Hajji Commission wajen addini ne ko? To ko shi dai ba a yadda an bamu ba, sai dai aka ɗauko wasu dubaru aka jefa shi can wani wuri, kuma abin kasan bai tafiya daidai. An taɓa samun aikin hajji ya yi tsada bana? Akwai waɗanda sun biya kuɗin aikin hajji na sani sun karɓi kuɗin sto da abin ya fi ƙarfinsu, an musu ƙarin da bai gaza na miliyan 1 ba akan abin da suka biya. Akwai wanda muke magana da shi ɗazu, da shi da matarsa ya biya musu miliyan 1 da rabi rabi kusan shekara uku. Shekara uku ana riƙe da kuɗinsa ana kasuwanci, ana yadda a ga dama.
Malam, ya kamata ma da ake juya kuɗin, ya kamata bai kamata a ƙara musu ba.
To cewa aka yi su ƙaro naira 990,000, miliyan 1 dai a takaici.
Ya yi yawa kenan.
Suka sake ɗaukan miliyan 1 suka ba da. Dan ni ya shawarce na ce in dai kana da ita ka ƙulla niyya ka yi ƙoƙari ka nemo. Ya ce miliyan 2 ba wasa ba. Na ce a dai nema. Ya buga, ya buga, ƙaramin ɗan kasuwa ne. Ya buga, ya buga, aka samu ya biya. Yanzu an tashi tafiya aikin hajjin, ya ce mutum ɗaya ana neman cin hancin 700,000, wani ana neman 500,000, wani ana neman 300,000. Ya ce kai abin da ya kai ya fi ƙarfi na, yanzu na haƙura da aikin hajjin, tafiyar nan ba za ta yi ba malam. Na ce to sun maida ma kuɗin ka? Ya ce a'a, an ce mana mu jira sai an dawo aikin hajji a biya mu. Wai kuma wannan abin wai in an yi magana sai a cewa ana zagin shugabanni. To mutanen kirki ne yaban su za mu yi? Kirki suka yi? Yanzu akwai sa ido a nan wurin? An saka ido kenan. Mutum nawa ne gasa a ƙasa? Jihohi nawa ne yanzu gasu nan a filin jirgi an kira su kwana 4? Suna nan zaune a filin jirgi an kira su wajen kwana 4, 5. Mutum ya baro gidansa ibiya kuɗi miliyoya kuma ya zo ya zauna a filin jirgi ana wulaƙanta shi. Ana cewa ba daidai ake yi ba, a'a wai ba za a faɗa ba, an ce ba daidai ake ba, ka daɗe ba ka haɗiye mu ba. Idan baka haɗiye mu ba wala baka ci kaɗa ba, sai ka haɗiye mu ne ka ci kaɗa. An ce ba a daidai. Inda an samu mutanen da suka dace, tunda aikin addini ne, in Allah ya da za a samu sauƙi. Yanzu don girman Allah ka ɗauki ministirin Pantami, kar ka kalli wani abu na rayuwar Pantami, ka kalli abin da Pantami yake yi a ministirinsa. Har Turawa sun yadda ba a taɓa yin ministan sadarwa kamar Malam Pantami ba, profeso. In dai magana ta saboda Allah ake yi. Idan kana da kuskuren Pantami a wani wuri, ka kama Pantami da kurakurai a wani wuri, amma aikin da aka bashi ya cancanta, ya yi aikin kuma ya iya, kuma ya yi abin da ba taɓa yi ba. Shi yasa dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. To kaji,
Allah ta shi riko.
a nemo wanda ya san abu a sa shi, amma ba za a yi ba. Kwaɓa a Najeriya, to wadda ka sani kawai ta ka sani, kuma duk ba wani abu ya kawo ta face hawan nafs. Yanzu ana dawowa a wannan siyasar, Allah kaɗai ya san waɗanda suka kira ni, ga Malam Hassan zaune daga wuri daban-daban, kira irin wanda baka zato, irin wanda baka tsammani. Ga guduma wanda za a amfani da shi a doki wani, ko? Ai bai wuce haka ba. Yanzu ana ganin za ka yi amfani, to shikenan ku zo muna jiran.
Ai ka zo ka nuna aiki, ce akwai project duk ga su, zo kai. In kai project, ce wannan shi ya project. In kun ji mun cewa na ya project, to project din yayi. In bai yi ba, ba mu da abin da za mu tallata ka da shi. Ko ba shine ba? Yayi project gashi, shikenan. Ko da yayi din ya ci zaɓen, bai yi ba, to yanzu dai yayi wani, kuma bai iya zuwa ya kwaci. Malam, mutanen mu sun wuce diya da baka tsammani. Allah ya gyara zukatanmu. Wallahi abun, malam, bakin ciki kamar ya kashe ka. Ka ga yadda ake cin mutuncin addini, ana cin mutuncin masu addini. Allah ya gyara zukatanmu. To yanzu dai wannan tsoho da ya yi wa Sa'ad ibn Abi Waqas sharri, mun ga yadda ya kare ko? Da kansa yake cewa addu'a ce ta Sa'adu ta same ni, shi yasa ko ganna a wulakance. Labarin bai kare ba. Kala Jabir ibn Samura, Jabir dan Samura yake cewa fa ana ra'aituhu ba'du, ni da kaina na gan shi, kada saqata hajibahu ala ainihi min kibirin ko min al-kibir, naman goshinsa ya zazzago ya rufe idanunsa saboda tsufa. Tsufa ya kai tsufa, naman goshinsa ya sassako nan ya rufe idanunsa saboda tsufa. Ba fa tsufan ba ne matsala, tsufa ne na bala'i, amma ba shine karatun ba. Ku bari ku ji karatun. Yake cewa wa innahu la yata'arradu lil jawari fi turqi fa ya'haruhunna. Da wannan tsufan nashi yake tsikarar 'yan mata akan hanya. Gashi tsoho, tsufan ya kai tsufa, amma yana bin 'yan mata yana musu magana ta alfasha. Asali faya a haruhunna yana lalata da su, amma nan in ka rufa ka ce yana bin su yana musu magana alfasha, ya zama tsohon mai. To haka ya zama. Ka da san mutum ko iskanci zai yi, in ya kai shekara 50 ya dakata. Ko suna wani shiri wai jiya ba yau ba, to sai ya dakata. To amma ya kai ƙarshen tsufa. Wa minhum man yuraddu ila arzalil umri, ya kai arzalil umuri, amma yana 'yan mata akan titi, itsikar wannan yarinya, itsikar wannan yarinya. Kuma annabi ya yi gaskiya. Annabi ya ce mutum yana girma, abu biyu na girma tare da shi. Daga ciki akwai son mace da son kuɗi. Kwarai kuwa, yakbaru bunu adam wa yakbaru ma'ahu ithnatani ko ithnani. A kar ka ga tsoho yana neman auren yar budurwa ka zage shi. Wannan haka yake a zuciya. Ko da ko in ya aure ta kallon ta zai riƙa yi, bai iya komi, yana nan dai da haka a rai. Abin na girma tare da shi, son mace da son kuɗi yana girma, abin na ƙara girmama. Wato bi ma'ana in ya shekara 50 ya fi son mata fiye da shekara yana ɗan shekara 30. In ya tafi 60 ya fi son mata. Ke menene abin da yake hana mutum ka ga ya girma ya san ya girma? Malam, addini ne. Addini ke sa mutum ya kau da kai kamar bai gani ba. Idan aka ce za a buɗe karatun, babba ne. To yanzu dai kaga wannan addu'a ai ta gama da shi, ya wulaƙanta, ya gama wulaƙanta. Wa min zalika aidan, yana daga ciki anna rajulan minal muslimin. Har yanzu fa ana magana yau karatun fa na masu kulla malamai sharri ne da kulla bayin Allah sharri. Wani mutum daga cikin musulmi ja'a ila Sa'ad ibn Abi Waqas, ya zo wajen Sa'ad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu. Faqala, ya ce tuqatilu, ko ya ce nuqatilu hatta yunzilallahu nasarahu. Ku ji maganan, mu za mu je mu yi ta yaƙi har Allah ya kawo nasara. Wa Sa'adun bi babil Qadisiyyati musimun. Shi ko Sa'ad yana nan a ainihin ƙofar Qadisiyya a tsaye. Ana gano wannan ko? Fa'abna yana ainihin jira, yana zaune. Fa'abna yana jira, yana zaune. Mu'simun fa'abna yana jira. Suka shi ce yake yi, bi ma'ana mu muna yaƙi, shi yana zaune yana cin ganima. Bari ka ji sauran karatun. Waqad amat nisa'un kathira, mata da yawa sun zama zawarawa. Mata da yawa, amat nisa'un kathira, mata da yawa sun zama zawarawa. Wa niswatu Sa'adin laysa fihinna ayyimin. A cikin matan Sa'ad ba bazawara, bi ma'ana bai mutu ya bar bazawara ba. Mu ko mun mutu mun bar zawarawa. Shin kun gane magana ko sai na dalla dalla? Yana suka shi cewa suke yaƙi kura da shan bugu. To Sa'ad gardi ne da amsar kuɗi. Kun gane magana shi?
Mu muna yaƙi har Allah ya kawo nasara, mu ke yaƙi. Sa'adu ɗan Abi Waqas yana zaune yana kallo, bi ma'ana yana babul Qadisiyya, yana tsaye yana kallo. Wa qad amat nisa'un kathira, mata da yawa sun zama zawarawa, ga can ya kawo a ƙasa. Wa niswatu Sa'ad, su ko matan Sa'ad, laysa fihinna ayyim, cikin su babu, ba an ce wa anki wal ayama ba, to cikin su babu zawara, babu. Fa balaga Sa'adan zalika, labari ya kai wa Sa'ad, babban kwamanda ne fa na Qadisiyya, labari ya zo masa, farafa yadahu, ya daga hannunsa sama, wa qala, ya ce Allahumma kuffa lisanahu wa yadahu anni bima shi'ta. Ya Allah, hannunsa da harshensa kai min maganinsa da abin da kake so ya Allah. Ya Allah, abin da kaga ya dace da shi kai masa a hannunsa, kai masa a harshensa. To wannan mutum ya sha addu'a baka. Farumiyar rajulu yawmal qadisiyya, a faɗan qadisiyya aka harbi wannan mutum, faqutiya lisanahu, harbin ya zo ya yanke harshensa, wa quti'at yaduhu, ya yanke hannunsa, wa qutila, daga ƙarshe aka kashe shi. Zagin bayan Allah, ka kiyaye kanka. Haka ne ko? An Amir bin Sa'ad. Haka nan in ka duba shi at-Tabarani ya kawo daga Amir dan Sa'ad yake cewa bainama Sa'ad radiyallahu anhu yamshi, wata rana Sa'ad ibn Abi Waqqas yana tafiya, idh marra bi rajul, sai ya wuce wani mutum, wa huwa yashtumu Aliyan wa Talha wa Zubair radiyallahu anhu. Wannan mutum yana kunduma wa Aliyu zagi. Aliyu dan uwan manzon Allah fa, Aliyu sirikin annabi, mai auren ɗiya annabi, amma mutumin nan na kunduma mai zagi. Yana zagin Talha, ɗaya daga cikin 'yan aljanna, yana zagin Az-Zubairu, ɗaya daga cikin 'yan aljanna. Kun gane girman magana? Wanda waɗannan mutanen gaba ɗaya, shi dai Zubairu ai kaga abin da annabi ce babu wani annabi face yana da wanda yake mai kariyarsa, mai kula da shi. To ni ko nawa da Allah ya bani shine Az-Zubairu dan Awwam. Annabi ya san da zamansa, kuma annabi ya san aikinsa. Mutumin nan ya ci gaba da kunduma masa zagi. Faƙala lahu Sa'ad, Sa'ad ya ce innaka tashtumu aqwaman kad sabaqa lahum min Allah sabaqun. Kai fa kana zagin wasu mutane ne malam, a wurin Allah fa sun samu mafaka, wani abu ya riga ya gabata tsakaninsu da Allah, har ma sun samu mafaka a wurin Allah, bi ma'ana Allah ya yarda da su. Ya ce wallahi ina maka rantsuwa da Allah, la takuffanna an shatmihim, ko dai ka bar zagin su ga sharadi, aw la ada'u wanna Allah azza wa jalla alaika, ko in maka muguwar addu'a. Kun gane magana? Irin waɗannan mutanen munafukai ne jama'a. Ba abin da suke nema face mutuncin bayan Allah. Ka karanta 50 alamatan lil munafiqin, alamomi 50 na munafukai. Daga ciki alamomin munafukai akwai alkhawdu fi a'radil mu'minin, kutsawa cikin mutuncin bayin Allah na ƙwarai, ai ta zagin su, ana aibata su. Alama ce daga cikin alamomin wa munafukai. Mutumin nan ya ci gaba da zagin waɗannan 'yan aljanna, yana cin mutuncinsu, ya ce ko dai ka bari ko in sake ma wata guduma. Ai an gane magana? Yawwa, ai tambaya da za ka yi a nan cewa yake yi yukhawwifuni ka annahu nabiyyun, ka ji shi yana bani tsoro, kai ka ce annabi ne shi, yana wani tsorata ne zai mun addu'a. Ai kaga ka tambaya masu cewa ai ba a yi wa mutum muguwa addu'a, ko ba a yi wa mutum muguwa addu'a, baka sani ba, ana yi mana, ana yi wa mugaye muguwar addu'a. Idan mutane mugaye ne, idan mutane azzalumai ne, ana iya musu muguwar addu'a. To ai gashi ɓaro-ɓaro, ko dai ka daina zagin mutanen kirki bayan Allah, ko in yi maka muguwar addu'a. Ko yanzu ma iya cewa ya Allah, waɗanda suka siyasantar da jinin al'umma a Najeriya, Allah kai mana maganinsu, Allah ka darkake su. Sai ka ce an yi laifi?
Ya Allah, duk masu shigo da makami ƙasan nan, Allah ka nike su, Allah ka darkake su. Ya Allah, duk waɗanda aka ba su kuɗin tsaro suka yi cefane da shi ko suka kai wa turawa ajiya, ya Allah ka yi rugu-rugu da su. Ya Allah, duk waɗanda suka cuce mu, Allah ke mana maganin su. Ana so ka ce mun yi laifi ne? To gashi dai, ko dai ka daina zagin bayan Allah ko in maka muguwa addu'a. Kuma daga annabin Allah, daga abin nan sahabin annabi, ɗaya daga cikin sahabbai ya ce yana ban tsoro kamar wani annabi. Sai Sa'ad ya ce to tunda ka ɗauki abin wasa, faƙala sai Sa'ad ya ce Allahumma in kana yashtumu aqwaman qad sabaqa lahum minka ma sabaqa. Ya Allah, in dai ya kasance da gaske yana zagin mutane masu daraja a wurinka, girmansu ya gabata a wurinka, suna da kima, faja'alhu al-yawma nakalan. Ya Allah, yau ka sakan mai azaba, ka maida shi wa'azi. An fahimta ai? Yau ɗin nan ya Allah, ba sai gobe ba, ai maganinsa ya Allah. To kaji ai malam, ko yanzu ka ce ya Allah duk masu zagin malamai Allah kai maganinsu, duk masu cin mutuncin malaman addini Allah kai maganinsu, Allah ka wulaƙanta su. Abin da zai baka mamaki fa, sai a samu mutum mara mutunci ya fito gidan rediyo baya kunya baya tsoron Allah, ya ɗauko malamin addini yana zaginsa, wanda ko ɗan uwansa ɗan siyasa yake zagi haka bai kyauta ba, tunda addini ya haɗa su. Ƙila ba ku gane ba, bari in ba ku misali da wani Ali Baba, wani mara kunya, wani fitsararren mutum. Eh? Ai ka ji abin da yake faɗi kwanan nan saboda kuɗi akan Gwamna Ganduje da suwaye, ya rantse da Allah falalarsu kaza. Wallahi magana da yake faɗi wallahi ban iya maimaitawa saboda sabo ne cikin manya-manyan sabo. Yana nan yana yawo abin nan din, irin zagin da yake wa Malam Daurawa, Malam Daurawa kaza kaza, Malam Daurawa kaza kaza, Malam Daurawa makaryaci ne, shi yake zuwa ya rubuto tambaya da kanshi, ya zo yana karanta yana ba kanshi amsa. Ko haka yake yi bai kyauta ba dan ya ilmantar da mutane, amma da ke ba dan arziki ba ne shi. Nawa za a baka ka ci mutuncin malami na duniya? Ba inda za ka je ana magana da harshen Hausa ba a sauraron Malam Aminu Daurawa. Eh? Amma a ce mutum ya fito daga garinsu saboda 'yan siyasa sun baka ɗan abin da za su baka, ka zo kana zagin malami. Irin waɗannan mutane mutanen arziki ne. Malam, halin da muke ciki, ko dai cikin waɗanda aka saba a aƙida ba mu ji suna wa Malam Daurawa haka ba. Shi yasa wannan siyasa da kake ganinta, kamar yadda suka faɗi, ɗan arziki baya yin ta, kuma haka abin yake. Saboda duk mutuncinka sai an yaga maka riga mutunci. Ka je ka saurari muhadarar da muka yi akan ita wannan siyasa din. Yanzu lokacin da ya zo, ɗan ƙungiya kaza ya shiga ya kace kace da ɗan ƙungiya kaza, ko shi ma an jima wancan ya kace kace da wancan, an jima wancan ya zagi wancan. Ba haka ake ciki ba. Nan take ya ce ya Allah ka sake mashi azaba. Faja'at ko wato buktiyatun, buktiya shine macen raƙumi, ga yacin sun faɗa a ƙasa. Fa akhrajan nasu laha, ko sai wannan taguwa ta zo. Fa akhrajan nasu laha fatakhabbatatu, mutane suka kauce suka bata wuri, ta ko tattake shi. Fara'aitun nasa yattabi'una sa'adan, aiko sai na ga mutane sun ruga wajen Sa'ad, sun je wajen Sa'ad dan Abi Waqas suna cewa istajaba Allahu laka ya Aba Ishaq, addu'ar da kai yanzu Allah ya karɓa, Allah ya turo taguwa ta take mutumin nan. An gane magana ai? Allah ya karɓa addu'ar da kai, ya turo taguwa wanda ta keto cikin mutane da gudu, aka fashe ta same shi ta tattake shi. Haka aka yi. Don haka ya ku ƴan uwa masu daraja, wallahi duk abin da mutum yake yi ya kiyaye bayan Allah. Ai malamai kaza kaza, ko da malamai suna da laifi, to dai alkhairin malamai ya fi sharrin su, kowa ya san haka. Kai kada ka yadda ya zama kai ne mara mutunci, kar ka yadda ka zama kai ne mara mutuncin da za a sa ka zagi malamai. Ina fata an gane wannan. Kada ka yadda, duk da cewa La nuzakki ala Allahi ahadan. Ko kuma mun san cewa wasu maluma na addini suna ba da kansu kuma suna ba da addini. Wannan ai gaskiya ne, kuma ba mu da ja akan wannan. Musamman yanzu ga abubuwa na rashin tsari, a ce malami ije yi faɗi gaban 'yan siyasa. Ba a ce ba za ka iya zama ba laifi malamai su je su yi zama da ɗan siyasa su ji manufarsa, su zaki zama da wannan su ji manufarsa don su gaya wa mabiyansu wa ya kamata su zaɓa. Wannan ban ga laifi a cikin wannan ba, daidai ne wannan. Sai ka zauna da mutum za ka iya jin me yake so yi, wannan babu matsala. Amma malami mai da addini hanyar samun kuɗi, wannan ɗan siyasa, wannan kaza, kai abin da ya babu kyan gani, ban ma iya faɗin abin. To amma duk da haka ba mu da hurumin zagin malamai da cin mutuncinsu. Wannan ya saɓawa aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a na ainihin yadda ta ɗoru akan girmama malaman addini. Malaman addini suna daraja, a ce mutum ya rasa wanda zai zaga sai masu daraja. Allah ya gyara zukatanmu. To mu tsaya inda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son Sa'ad, yana ƙaunar shi matuƙar ƙauna. Insha Allah rana ita sai mu tashi nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.